Ni ce Hajiya Dr. Zee, wacce kuka sani da Zee Harka. Mai gida, ko ka san matsalar da take haifarwa rashin biya wa uwar gidanka buƙata ta saboda rashin ƙarfinka da kuzarinka? Mai gida, idan ka san kana da rashin sha'awa ko kuma gaban ka na da ƙanƙancewa, ko kuma ba ka da za ka iya biya wa uwar gida buƙata, to gaskiya mai gida, ina baka shawara ka nemi magani. Saboda wannan matsalar wacce take haifar da matsala sosai a gidan aure, wato zamantakewa yau da gobe. Saboda Allah ya kama wani lokaci da duniya gaba ɗaya ta lalace, idan ya kasance ba ka gamsar da uwar gida ta ɓangaren biya mata buƙata, wato akan shimfiɗar aure, to za ka fara mata wani tararrabi a cikin zuciyarta ta hanyar inda ƙawaye za su dinga ba ta labarai da dama, ai mai gidana ya yi min kaza, ni mai gidana ya yi min kaza. To ta nan ne za ta fara tunanin, to ni me ya samu mai gidana, ko kuma me yasa baya son yi min haka? To idan aka samu wannan matsalar, ta nan ne shaiɗan zai samu damar gurɓata mata tunani ta neman biya wa kanta buƙata ko kuma ta hanyar neman mazan banza. Mai gida, idan ka kasance kana da wannan matsalar ta rauni, wato rashin biya wa uwar gida buƙata, ko kuma kai ma kanka rasa yadda za ka yi buƙatar ta biya, to kana da matsala. Don haka ka miƙe tsaye ka nemi magunguna masu kyau masu inganci daga bakin Hajiya Dr. Zee. Hajiya Dr. Zee tana nan tana muku magunguna daban-daban domin magance matsalolin na zamantakewar aure. Ni Hajiya Dr. Zee ba alfahari nake muku ba. Gada ne daga gurin iyayena magungunan Hausa, wato magungunan gargajiya. Ni ba kaka haifa, gado ne. Don haka idan ka zo wajen Hajiya Dr. Zee za ka samu ingantattun magunguna masu kyau, masu inganci, kuma insha Allah duk girman larurarka, da zarar ka zo Hajiya Dr. Zee, matsalar ka za ta kau. Hajiya Dr. Zee tana da ingantattun magunguna. Akwai yawancin mazan da suke da matsalar ƙanƙancewar gaba, wato gaban su ya ƙanƙance. To mai gida, ka sani idan yawanci gabanka yana ƙanƙancewa ko kuma da can gaban ka baya a miƙe yake ba, sosai a miƙe yake, sai ka samu yanzu gabanka yana ƙoƙarin ƙanƙancewa ko kuma ya ƙanƙance, to ka sani akwai illar basir. Basir yana haifar da wannan ƙanƙancewar gaba. Kuma shi basir da ka sani ba ƙaramar cuta bace kamar inda mutane suke fahimta, ai basir ne damuna shi kenan ya ba da labari. Ka tashi tsaye tsayin daka domin neman ingantaccen maganin basir daga bakin Hajiya Dr. Zee. Hajiya Dr. Zee tana da maganin sanyi. Maganin sanyi Hajiya Dr. Zee yana da kyau, yana da inganci. Magungunan Hajiya Dr. Zee baya sa wasu cututtuka daga baya, wa'inda akwai maganin da zai sa ciwon kai ko ya sa kaza kaza. Ni magunguna duk sun kori daga wa'innan abubuwa. Magani na ka sha kai tsaye ba shi da wata matsala, saboda magani ne kawai mai inganci. Akwai yawanci waɗanda suke cewa ba shi da tsayi, ba sa iya cikawa matarsu a buƙatunta, to ku nemi Hajiya Dr. Zee domin magance muku waɗannan matsalolin. Ina da yaji mai kyau da kan matsa, ina da zuma mai ƙara wa namiji kuzari. Akwai yawancin mazan da suke cewa sukan yi jima'i sau ɗaya, daga haka ba za su kuma ba, kuma suna son abin a ransu. To Hajiya Dr. Zee tana da ingantattun magunguna da za su magance maka wannan matsala. Akwai masu saurin inzali da wuri, nan da nan su kawo. To Hajiya Dr. Zee tana da magunguna masu kyau da za su magance maka wannan matsala. Akwai magungunan Hajiya Dr. Zee masu kyau masu inganci. Ga mai buƙatar magani zai iya tuntuɓar a kan lambar wayata 0811455288592. Hajiya Dr. Zee ba ta tsaya ba. Tana da maganin ulcer, tana da maganin hawan jini, tana da magunguna barkatai. Sai wanda kake so, kuma cikin farashi mai sauƙi ga kuma inganci. Assalamu alaikum.